Ayyamu. An samu ƙarin ci gaba tafiyar Jama'atu ta jihar Benue. Waɗannan su ne kaɗan daga muhimman kanun labaran da muke ɗauke da su a wannan mako. Jama'a, assalamu alaikum ya ƙaunar Abul Kasim, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'ar Allah ya ƙara mana ƙaunarsa da kuma ganin girmansa. Barkanmu da sake haɗuwa da ku ta cikin wannan shiri mai tarun albarka na labaran mako, wanda muke kawo muku labarai har ma da rahotanni waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shirin dai yana zuwa muku daga Jama'atu Media and Publication Nigeria a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Muhammad Sidi Nazifi Nasiri ɗan bata ɗan jaridan ma'aiki shine ke shiryawa da kuma tsarawa. Abubakar na ɗa Hakabo ni ne zan gabatar da labaran a wannan rana ta Lahadi 24 ga watan Shawwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya yi daidai da 12 ga watan Afrilu shekara ta 2026 mailadiya. An buɗe sabuwar makarantar Islamiyya ta Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a garin Kuitane da ke karamar hukumar Maiyama a jihar Kebbi. Mun samu wannan labari mai daɗi daga wakilin wannan shiri na jihar Kebbi, wato Hassan Rabiu Rini, inda ya ƙara da cewa 'yan Jama'atu na garin su ne suka buɗe wannan makaranta, kamar yadda za ku ji daga bakin shugaban Jama'atu na garin, Malam Yakubu Kuitane.
Assalamu alaikum. A gaskiya Malam Hassan, ba abin da zamu ci da Allah sai godiya. Makaranta alhamdulillah tana ɗaya daga cikin muradanmu da gurinmu muga cewa mun samu makaranta ta Jama'a ta Ahbabu Rasulullah a cikin garin Kuita ne, wanda alhamdulillah yanzu da ke mun yi ta guri Allah ya bamu dama mu gina, to Allah bai bada dama ba, to sai muka ga ya kamata mu fara koyarwa kafin Allah ya bada dama da iko na gina makaranta. To yanzu dai gaskiya alhamdulillah mun fara karanta sa makaranta, in cewa yanzu tsawon wata 8 kenan ko 9 da fara karanta sa, wanda alhamdulillah makaranta ta fara haɓaka sosai don muna samun sababbin ɗalibai kullum, wanda a yanzu muna da ɗalibai wanda suke masu rajista sama da ɗalibi 70 zuwa 80. Lallai insha Allah masu zuwa dai koyaushe in ma aka ce kowa da kowa ma za su iya kai mutum 100. To gaskiya makaranta alhamdulillah sai godiya. Muna dai ƙara gode ma Allah, kuma yayin da Allah ba mu ikon fara wannan aiki, Allah ya ba mu ikon da dama muga cewa mun gina wannan makaranta, an ci gaba da koyarwa a cikin wannan makaranta. Allah zai ƙara mu annabi daraja.
Shugaban Jama'atu na garin Kuitana da ke jihar Kebbi kenan. Imamul Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Maulana Sharif Sani Jambulo yana ci gaba da gabatar da majalisai a cikin ƙananan hukumomin jihar Bauchi daban-daban. Baba Sidi ya shiga jihar Bauchi ranar Litinin din da ta gabata, kuma zai shafe kusan mako 2 yana aikin isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam a sassan jihar insha Allahu. An yi kira ga ɓangaren 'yan medical, wato masu ba da kulawar farko a fannin lafiya na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da cewa su fara shirin Ayyamul Muhammadiyya na shekara mai zuwa ta 1448 shekara ta 2026. Wannan kira ya fito daga bakin mataimakin shugaban 'yan medical na ƙasa, wato Dr. Ahmad Abubakar Jarkobo, lokacin da wakilinmu Sani Sunusi Azare ya yi wata tattaunawa da shi.
Bayan nan muna kira ga members namu na Jama'atu Medical Team da su ƙara ƙaimi da kuma ƙarfafa niyya akan shirye-shiryen Ayyamul Muhammadiyya. Sannan student da kuma waɗanda suka karanta ɓangaren health wanda suke son shiga cikin mu, ƙofa a buɗe take, muna da form da ake cikewa. Kawai abin da za a yi a tuntuɓi ciyamomin Jama'atu Ahbabu Rasulullahi na kowace local government har da ke kowane jiha don su sada ku da mu executive insha Allah. Muna fatan Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mai magana Dr. Ahmad Abubakar Jarkobo.
Dr. Ahmad kenan daga ɓangaren medical. Masu sauraro, kada ku sha'afa, shirin labaran mako kuke saurara daga Jama'atu Media and Publication Nigeria. Za ku iya kallon cikakken bidiyon shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu mai suna Jama'atu TV and Radio Online. Kafin shirin ya ci gaba, mu saurari Baba Sidi.
Kai waye kai? Irin abin da ya samu annabi zai same ka. Kai waye kai? Kai awa kake? Awa kake? Baka isa ba wallahi. Yakan yawan faruwa sai gwana biya samu mutum sai ya ƙoƙari ce danganta shi, ai haka akai wa annabi. Wallahi ka kiyaya. A hirɗinka babban bango ne, ba a bashi da abokin birni.
Ake da kyau da kyau, shi kaɗai kake koyi da shi ka tsira wajen Ubangiji. Don haka kai waye kai za a jarraba ka da irin imtihanin annabi. Waye kai? Kai fa zunubi kai ake so akan kare ma zunubi. Kai wannan shi ya taɓa laifi ne? Karka ce dan Allah dan annabi kaza ya samu kaza, haka ma manzon Allah a'a ya fi gaban asaba misali da wani da shi. Baka isa ba sai abu mai wahala, sai ya gabza tuntube kai kaka kaka, ai wallahi na yi sunna haka ma annabi ya ƙaryar ka dan bantan.
Wani matsayi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu shirin zai ci gaba. Allah ya yi wa ɗaya daga cikin 'yan agaji na Jama'atu Ahbabul Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rasuwa a jihar Kaduna. Mun samu wannan labari daga wakilinmu na Kaduna, Muhammad Gali, inda ya ƙara da cewa Allah ya yi wa ɗan agajin rasuwa ɗan garin Galadimawa da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna, wanda ake kiransa da suna Abubakar Salisu. Muna addu'ar Allah ya yi masa rahama ya sada shi da masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An samu ƙarin nasarori da ci gaba a tafiyar Jama'atu a jihar Benue. Mun samu wannan labari daga wakilinmu na jihar, inda ya ƙara da cewa bayan shafe kusan shekaru 13 da kafa Jama'atu a jihar Benue, a wannan lokacin an samu ci gaba a ɓangaren 'yan agaji inda ake da guda 10, ɓangaren sagi ana da mutane 5, midiya kuma akwai masu rijista guda 8. Sannan duka ƙarƙashin sabon shugabancin da aka samu an gudanar da taron maulidi a cikin garin Makodi da ke jihar bayan shafe shekaru 2 ba a yi ba. An samu waɗannan nasarori bisa jagorancin shugaban Jama'atu na jihar Benue, wato Malam Bashir Audu. Allah ya ƙara ɗaukaka tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ɓangaren rahotanni daga wakilanmu. Yanzu za mu je ga wakilinmu na jihar Zamfara, Yusuf Abdullahi, wanda ya haɗa mana rahoto game da ci gaban da aka ƙara samu na tafiyar Jama'atu a jihar Zamfara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama, sunana Yusuf Abdullahi, Vice Chairman Media Zamfara, kuma wakilin wannan shiri na labaran mako na jihar Zamfara. Na'am, daga cikin nasarorin da muka samu, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Jama'atu Ahbabul Rasulillahi Bakura Local Government ta buɗe makarantar Islamiyya a cikin garin Yar Kufoji a ranar Asabar, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 2026. Wannan babban nasara ne. Alhamdulillahi, muna ƙara godiya ga Allah. Bayan wannan, ga kuma wani rahoto da muka samu daga bakin Vice Chairman na Jama'atu Ahbabu Rasulillahi kuma shugaban kwamitin da'awa na Jama'atu Ahbabu Rasulillahi na jihar Zamfara, wato Malam Shafi Abdullahi, ga bayanin kamar haka.
Lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda ya wuce a misalta shi, domin aka ce magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah yana ɗaukaka ta kuma tana zuwa inda ba a zata ba. Saboda haka ne ma mu Jama'atu a Zamfara Allah yake ɗaukaka wannan tafiya tamu, muke shiga lunguna da saƙuna domin isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga bayan sallah zuwa yanzu akwai garuruwa da dama da wannan tafiya ta shiga, kuma alhamdulillah mutane sun gamsu da kiran da ake masu akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna ƙara kira ga 'yan Jama'atu na ko'ina a ƙara haƙuri da sha'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mu kada ta yi ƙasa, ƙarfin gwiwa mu kada ya rauni. Duk abin da muka san muna yi saboda manzon Allah, mu ci gaba da yi. Allah shine zai saka mana, ba kowa ba, ba yaban mutane ba ko wani tunanin wani abu. Allah ya saka da alkhairi, ba mu da annabi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Da fatan sauran jihohi za su yi koyi da wannan jiha ta Zamfara, kamar yadda kullum jagoran wannan tafiya yake ƙara kira da a tashi a yi aiki ba dare ba rana da nisar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma wakilinmu na jihar Kaduna, shi ma ga rahoton da ya haɗa mana.
A ranar Laraba da ta gabata, 8 ga watan 4, Jama'atu Ahbab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Jaran Security sun kai ziyaran taya murna a garin Zaria, a inda suka je taya dan uwa murnan samun karuwan aure, wato Malam Usman Discipline na Zaria da kewaye. Ziyaran ya hada da State Commander Malam Adamu Awwal, Kaduna State Commander, da Commander na Igabi Local Government Malam Abubakar, sannan akwai Commander na Chikun Local Government Sadam Salisu, sannan shugaban Jama'atu Ahbab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yankin Zaria da kewaye shi ma ya samu halartar wannan biki da aka yi. Sannan akwai wasu jagorori na Jama'atu na ƙananan hukumomi masu yawa da kwamandoji na ƙananan hukumomi da masu yawa.
A ƙarshe shugaban Jama'atu Ahbab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yankin Zaria ya nuna farin cikin shi da halartar wa'annan baki daga garin Kaduna, inda a ƙarshe ya ce a miƙa mai saƙon gaisuwa zuwa ga shugaban Jama'atu Ahbab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam na Kaduna State, wato Malam Mustapha Muhammad Inuwa Academy. Ni ne naku Muhammadu Gali Musa, wakili na labaran mako daga jihar Kaduna.
Muna addu'ar Allah ya sanya alkhairi, amin. Sai kuma ɓangaren mu na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Khamisu Spikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ɗauko hadisan daga littafin Tufa wanda Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man taba qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yace fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya ce man taba qabla an tadlu ash-shamsu min maghribiha, duk wanda ya tuba ya koma ga Allah daga aikin zunubin da yake aikatawa kafin rana ta ɓullo daga mafadarta, wato inda take faɗuwa, taba Allahu alaihi, Allah zai karɓi tubansa. Rawahu Muslim. Wannan hadisi yana kunshe da karamci wanda Allah ya yi wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yana kunshe da labarin wani abu da zai faru daga daka'iku na ilimin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Bisa al'ada mun saba ganin rana tana bullowa daga gabashi, wato mashriq, daga gabashin inda muke. To ba aiki a wannan hadisi yana nuna cewa akwai lokaci da zai zo wanda kafin a tashi alkiyama rana za ta bullo daga inda take faɗuwa, ta inda take faɗuwa ɗin nan yammacin duniya, to za a ga rana ta bullo ta wannan guri. To abin da zai faru a daidai wannan lokaci shine duk wanda ya tuba ya bar abin da yake, ya tuba daga laifukan da yake, ya koma ga Allah, ya nemi yafiyar Allah, to Allah zai karɓi tubansa matuƙar wannan rana bata bullo daga inda take faɗuwa ba. Ma'ana yau da gobe da jibi da gata, wato kada wanda ya fidda rai cewa Allah zai yafe masa. Ko me ka aikata, ka tuba, ka tuba, ka kuɓuta daga wannan abu da ka aikata, ka nemi yafiyar Allah. Allah mai yafewa ne. Allah ya mana afwa saboda kadarin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara mana san annabi.
Malam Khamisu masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna godiya. Alhamdulillah, duka duka anan muka zo ƙarshen shirin na wannan mako. A madadin dukkan yan uwa abokan aiki baki ɗaya wanda ake jin muryar su da ma waɗanda ba a jin muryoyinsu. Nazifi Nasiri Dan Batta shine ya shirya kuma ya tsara shirin kamar yadda kuka ji shi. Ni kuma Abubakar na Ɗaha Kabo da na gabatar nake cewa ma'asalam. Jama'atu TV and Radio Online.